Rahotanni daga Isra'ila sun nuna cewa mahukunta ƙasar suna ganin tsakaita wutar yaƙi da aka kulla da Iran bai zo a lokacin da ya dace ba. Duk da sanarwar zaman lafiya, an bayyana cewa har yanzu akwai ƙarin wata guda na har-haren soji kafin a dakatar da duk wani rikici gaba ɗaya. Masu sharhi sun ce wannan mataki na iya haifar da ƙarin tashin hankali a yankunan da rikicin ya shafa, musamman a kudancin Lebanon da wasu muhimman yankuna ga tsaron Isra'ila. Al'ummomi da dama suna cikin fargaba saboda yanayin da ke ci gaba da sauyawa, inda mutane ke jin tsoro kan abin da zai faru a makonni masu zuwa. Haka zalika, wannan yanayi ya jawo hankalin duniya baki ɗaya. Ƙasashen da ke da ruwa da tsaki a yankin, ciki har da Amurka da wasu ƙasashen Gulf, na bibiyar yadda Isra'ila da Iran za su ci gaba da mu'amala, musamman kan muhimman hanyoyin ruwa kamar mashigar Hormuz. A ƙarshe, rahoton ya nuna cewa zaman lafiya bai tabbata ba gaba ɗaya. Duk da cewa an tsagaita wuta, har yanzu akwai barazanar rikici. Kuma al'ummomi a yankin na ci gaba da kallon abubuwan da za su faru da fargabar abin da zai biyo baya. Hukumomi na ƙara dagewa wajen tabbatar da tsaro yayin da ake ci gaba da sa ido kan duk wani canji a filin fama. Allah ka taimaki Jamhuriyar Musulunci.